Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an hango tsohon shugaban Najeriya cikin nishaɗi da cikakkiyar shigar Kwankwasiya, wato jar hula da farare, yayin ɗaura auren 'yar jagoran Kwankwasiya Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya dira Kano domin halartar ɗaurin auren diyar Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Aisha. A yau ne aka ɗaura auren Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso da angonta Injiniya Fahad Dahiru Mangal a fada mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa jagoran Kwankwasiya na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso yana karɓan manyan baki a bikin ɗiyarsa. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa nan Chief Olusegun Obasanjo ya yi shigan Kwankwasiya domin halartar bikin 'yar Kwankwaso Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ne suka tarbi Obasanjo a filin jirgi na Malam Aminu Kano.
With the support of the Chief of Staff of Kano State, Honorable Sagagi, who has provided excellent leadership to make full event today. And so that it will be organized and it will not be just coming to eat and leave, but also an opportunity for people to meet one another. Many of us have not seen one another for a long time. This accords us an opportunity to meet long lost words here on earth and in the hereafter. I see one of our royal fathers making
'Yan tafiyar Kwankwasiya da sauran manyan 'yan siyasa a faɗin ƙasar nan ne ke ci gaba da shigowa jihar Kano domin halartar bikin 'yar Kwankwaso. Yanzu haka an ɗora auren Dr. Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso da Fahad Dahiru Mangal a fadan Ƙofar Kudu ta Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki na daga cikin manyan 'yan siyasa da suka sauka birnin Kano. Daga cikin tsoffin gwamnoni da suka halarci bikin akwai Amin Makarfi na jihar Kaduna, Abdulaziz Abubakar Yari na jihar Zamfara da Isa Yuguda na jihar Bauchi da kuma Adamu Aliero na jihar Kebbi. Sauran tsoffin gwamnoni sun haɗa da Loki na jihar Edo da Muhammad Shinkafi na jihar Zamfara da Victor Attah na jihar Akwa Ibom. Bayanai sun ce ɗaurin auren da ya zama tamkar wani taron sake haɗuwa bayan shekaru tsakanin manyan 'yan siyasan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.